Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rayuwarmu, kashi na 45, wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. ‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku tana ganin sun shiga ta soma ihu kamar wacce ake yankawa. Da gudu mamanta ta sauko daga kan bene. Zafira ta ruga ta faɗa jikinta tana wani irin kuka. "Lafiya Zafira, me ya same ki haka? Me ya same ta?" Take tambayar Labib. Da ƙyar Zafira na kuka kamar za ta shiɗe ta ce, "Mama, duka na yi." Da wani irin mamaki mama ta buɗe baki tana kallon Labib. "Waye kai da za ka dakar min yarinya? Kuma ka shigo min cikin gida, kai ɗin banza, wallahi sai ka sake ta. Ba sai ke rantse ba, na sake ta saki ɗaya, za ku iya zuwa kowane lokaci ku kwashe kayanku." Labib ya faɗi yana jin kamar zai kama da wuta saboda ɓacin rai. "Sai ka yi da na sanin taɓa min yarinya." Juyawa Labib ya yi ya fice daga cikin gidan. Ba laifin Zafira ba ne, daga kalar tarbiyyar da ta samu ne. Motar shi ya shiga, kan shi tsaye ya gida ya nufa. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Yana shiga gidansu kiran momi ne yake shigowa wayar shi, ya kuma san dalili, bai ɗaga ba ya ƙarasa cikin gidan, part ɗin momi ya nufa. Ya ci karo da ita a falonta. "Me kai haka, Labib?" Momi ta tambaya. "Ki haƙuri momi, zagi na ta." Ta ce, "Me zagi a kan me?" Zama Labib ya faɗa momi duk abin da ya faru, yana ɗora da, "Ki haƙuri, na yi komai kawai." Girgiza mishi kai ta yi, "Kar ka damu. Ya wuce kawai, sun kira su suna ta hayaniya ya sa na ɗauka wani babban abu ne ya faru. Da baka taɓa ta ba ai, tunda abin ya riga ya faru ka je ka huta abinka." Sauke numfashi Labib ya yi yana miƙewa. Ji yake kamar an sauke mishi wani ƙaton nauyi, dama gudun shi ya ɓata momi rai kuma ya ga bata damu ba, shi ma bai ga dalilin da zai sa ya damu ba. Sosai sa suke mamakin ganin shi a gida kuma ya ce nan zai kwana. Ƙyale su ya yi tukunna, bai faɗa masa abin da ya faru ba. Ba kuma su fahimci komai ba suka gama shiriritarsu ya tashi ya nufi ɗakin shi. Kwanciya yana murgina kan gadon yana jin ƙamshin ɗakin da komai da ya kewarsa ba kaɗan ba. Wayar shi ya ɗauka ya kira Zulfa, hira suka sha, ya faɗa mata duk abin da ya faru. Ga mamakin shi bata taya shi murna ba don gani yake abin murna ne. "Ko kaɗan baka kyauta ba, ka zane 'yar mutane idan ka babu kunya. Yaya kai kuma ka kai musu ita gida ka sake ta a gaban mamanta. Wannan ba halin yayana ba ne, yana kula da auna abin da zai yi kamin ya yi shi." Jikin shi ya yi sanyi da kalamanta, akwai kyautatawa da abin da ta yi min. Ya buƙata ku dukanku ba ku kyauta ba, amma ka fita laifi. Tun farko ya kamata ka koya mata yadda za ku tsara zamanku. Katse Zulfa ya yi da cewar, "Wai yaushe kika yi hankali haka?" Dariya ya bata, shi ma dariyarta ta saka shi dariya. Ya serious magana fa ake. Alama ya mata da ta shiru ba ya ce, "Ba na son ji. Ba dawowa da ita zan yi ba, wannan kuskure ne da ba zai sake faruwa ba. Murna za ki taya ni." Dariya ta sake yi, "In zo mu taho? No, da safe zan zo, za mu yi abu da Sajida." Bai so ba, haka suka sha hirarsu sannan suka yi sallama. Ranar bacci ya yi da ya jima bai yi kalar shi ba, don jin shi yake yanzu firi yake.
Ba shi da wata damuwa. Sai da safe ya sake yake faɗa masu Asad abin da ya faru, kamar su dukansu jira su kowa yake. Ya ji daɗin mutuwar auren don sun san daman Labib ɗin ba son ta yake ba. Momi ce da ta liƙa mishi, yanzu sai a bar shi ya zaɓi wadda zai farin ciki da ita, kamar yadda Zulfa ta ce da safen ta zo, anan ma ta karya. Shikenan yanzu ka zama bazawari, cewar Asad. Filo Labib ya jefa mishi. Mamdud da ke shan ti sai da ya kware saboda dariya. Kunga, wai ba za ku bar ni sha iska ba ne? Zainab na dariya ce, no, ai abin dariya muke. Wallahi da gaske ne fa, in za ka yi nes aure sai ka ce mata bazawari ne ni. Ta ƙarasa suna dariya, ita ma filo ɗin kujera ya ɗauka ya jefa mata, ta tare da hannu tana dariya. Ya ce, baba, gaba ɗaya fa ka zama wani tuwaris da kai, cewar Mamdud. Kafa Labib ya sa ya kai mishi harbi. Allah dan Allah ku ƙyale min yaya, kun dame shi, ko 'yan matan ma ba ku yi ba, shi kam har da aure. Duk kishi fa kawai kuke. Zulfa ta faɗi suna yin suka tafa da Labib. Zainab ce ta yi wata 'yar ƙara, Asad ya buɗe baki zai magana suka ga 'yan sanda kamar daga sama. Har su takwas sun danno kai cikin gidan. Babu wani tambaya ko bayani, biyu daga cikinsu suka yi kan Labib suka cakume shi. Lafiya me haka shine tambayar da dukkaninsu suke yi. Da gudu Zainab ta yi ɓangaren Momi, mamaki ya hana Labib yin komai, yana ji suka saka mashi ankwa sai ka ce ya saci kayan wani suka ja shi waje. Mamdud ne ya bi su yana faɗin, ya za ku tafi da shi ba bayanin komai, me ya muku? Za ka iya biyo mu in kana son sani, ɗaya daga cikin 'yan sandan ya faɗi. Da gudu Mamdud ya koma ya nufi ɗaki ya ɗauko makullin mota daidai fitowar Momi tana waya. Ita da Mamdud suka fita suka bi bayan motar 'yan sanda har police station ɗin. Suna ƙarasa ba su yi mintuna 10 ba sai ga Daɗi ma ya zo. Na aka so makaranta musu sharrukan da su Safira suka liƙawa Labib ɗin. Sosai Momi take faɗa, shine za ku shigo har cikin gida ku kama shi, sai ka ce wanda ya kisan kai. Hannun Momi Daɗi ya ja ya mayar da ita mota ya zaunar da ita, ya san in tana wajen ba za a yi maganar a nutsa ba. Ku gama zan yi ƙarar su na cin zarafin yaro na. Murmushi kawai Daɗi ya yi ya koma suka koma maganar nutsuwa. Ba ƙananan kuɗi suka karɓa ba kamun su bayar da belin Labib ɗin. Momi na ta faɗa haka suka koma gida, Daɗi na tausarta da faɗin. Tunda an karɓo shi abin zai zo da sauƙi. Da yammacin ranar gidansu Zafira suka aiko musu da sammacin kotu. Aikin banza, mu da muke da lawyers a hannu, cewar Momi tana ɗora da sai kuma ta bani kuɗaɗe na gabaki ɗaya tunda ba ta da gado na. Babu fa abin da za su yi, wulaƙanta Labib suke so su yi, Allah kuma ba zai bar su ba. Yanzu da yaron nan ba da ba wani ba ne, ba mai damuwa, amma har gari ya karaɗe da maganar an kama shi. Dadi ya faɗi yana jin tausayin Labib ɗin, sosai suke tattauna matsalar da shawarwari a kai. Satuka biyu suka ɗauka da ya zo musu a burkice kafin a gama kes ɗin, amma san maganar bata mutu ba a wajen mutanen gari, kowa da abin da yake faɗa, masu ƙarin gishiri da magi wa labarin suna yi. Dole Labib ya ɗauki hutu na wata 2 don Momi ma so ta yi, ya bar ƙasar sai abin ya lafa shi yake. Daɗin shi da Momi ta furta da Daɗin shi ɗaya da Momi ta furta da bakinta, nan gaba shi da kanshi zai zo da matar shi, ko ba komai tare da auren Zafira ya zo mishi da wani alkhairi na daban. Da ƙyar ya samu ya ɓamɓare daga jikin shi yana mai da numfashi, ƙoƙarin sake janyo shi take, ya hankaɗe ta. Ki ƙyale ni, ya faɗa yana matsawa sosai kuma tsoron yarinyar yake.
Hannu ya sa ya dafe kanshi yana rantsa idanuwa, ya rasa me ke damun shi haka. Tun bayan Zafira sam ya kasa haɗa shimfiɗa da wata, kaman auren da ya canja wani abu tare da shi. Da duk wani salo da yarinya za ta yi mishi, duk komai ƙwarewarta, sai ya ji kamar dauɗa take liƙa mishi a jiki. Kamar hannuwanta na bar mishi mark ɗin a zuciyar jikin shi ne. Dauɗar zunubi da ƙazantar zina yake ji yanzu. Ya ji yadda zuciyar shi ta mishi haske da kalar nutsuwar da ya samu tare da Zafira. Baya son zuciyar shi ta sake ziyartar duhun da ke cikin zina. Sako ƙafafuwan shi ya yi daga kan gadon, ya ɗauki dogon wandon shi da ke ƙasa. Kuɗi ya ɗauko ba tare da ya juya ya kalli yarinyar ba ya miƙa mata. "Tashi ki fita min." Ya faɗi, hannu ta sa ta karɓi kuɗin, ta miƙe ta mayar da kayanta tana mamakin kalar el maska. Bata damu ba tun da ta ji dumus a hannunta, ficewa ta yi daga ɗakin. Yana jin dokawar ƙofar ta ya sauke numfashi yana miƙewa ƙasa yake faɗin, "Wani abu ya sake canjawa tare da ni." Ya jima yana zaune yana nazarin rayuwa kamun ya tashi ya shiga toilet. Ya tsarkake jikin shi ya ɗauko alwalar la'asar ya fito. Ya san kafin ya kai masallaci an idar da sallah, idan haka ya yi sallar shi a gida. Wayar Zulfa ya nema ta ƙi shiga, sake fita ya yi daga bedroom ɗin zuwa falo ya kunna kayan kallo. Sai dai tun da ya zauna yake ta canje-canje daga tasha zuwa tasha, ya kasa samun abin kallo. Komai baya mishi daɗi tun da ya tashi, hakan ya sa shi fita ya samo yarinya. Sai dai bata ƙara mishi komai ba sai rashin jin daɗin da yake ciki. Kicin ya nufa ya ɗauki kwaf ya buɗe firij ya ɗauko kwalbar giyar shi ya buɗe ya zuba. Ya mayar ya ɗauko ƙanƙara ya fasa ya zuba ya ɗauki kwaf ɗin. Yana girgiza shi don ƙanƙarar ta narke. Ya nufa hanyar falo, bai zauna ba wayar shi ta soma ƙara. Ɗaukar ta ya kan tebul ya ɗan rintsa idanuwa ya buɗe su, ganin Asad ne ɗaga ya yi da faɗin, "Hello Asad." Haɗi da cika bakin shi da giyar da ke cikin kofin kamin ya haɗiye, Asad ya ce mishi, "Yaya Sajida ta rasu." Giyar da ke bakin shi ya furzar wadda ta fara wucewa ta shaƙe shi. Tari ya so mai sosai da ya saka shi sake kurɓa yana haɗewa da sauri-sauri. Wani tarin yake sake bin wani, ajiye kwaf ɗin ya yi a kan tebul. Yana tarin ya ce ma Asad, "Ka ce mai Sajida?" "Sajida ta rasu," ya maimaita mai. Asad ya sake faɗi muryar shi na rawa, girgiza kai Labib ya yi ya ce, lokaci ɗaya wani abu na zauna mishi a ƙirji, babu yadda zai yi a ce mishi Sajida ta rasu. Sauke wayar ya daga kunnen shi, wata irin zufa na karyo mishi, ko ina jikin shi ɓari yake. Ya rasa abin da zai yi, gabaki ɗaya komai ya kwance mishi. Ba ƙaramin kaɗa mutuwar ta mishi ba a lokaci ɗaya kuma da mamaki da tsoro hannu ya sa ya goge bakin shi yana tuna abin da ya aikata da shi mintuna ko 30 ba su yi ba. Tsikar jikin shi ce ta tashi, da a ce shi ne ya rasu yanzu da wannan guzuri zai tafi. Me zai ce ma Allah, ta ina zai fara bayani? Zuciyar shi ke doka da sauri da sauri. Yanda ruɗin duniya da gangar sheɗan ke kaɗa mishi tana mantar da shi cewa mutuwa fa ba ta nuna alama. Ba ta ba da notice, ba ta sallama balle ta jira sai ka shirya. Ko me kake aikata in ta zo cikin yanayin za ta ɗauke ka. Da wani irin sanyin jiki ya nufi bedroom ɗin ɗakin ya tura. Gadon da ke ciki yake kallo da ɗakin gabaki ɗaya. Da tunanin sai ya sake sallar la'asar a ran shi ya ƙarasa ya ɗauki makullan. Ba ma ko da yaushe yake sallah a gidan ba, saboda yanda dauɗar da ke ciki ta yawa. Yakan ji tunanin kunya ajiye goshin shi domin yi ma Ubangiji sujjada cikin gidan da babu abin da ake yi, ba abin da ba a yi da mata. Da ƙyar ya iya kulle gidan ya fita da mota. Sannan ya kulle gate ɗin saboda babu mai gadi. A hankali yake jan motar zuwa gidansu Dawud.
Kamar baya son ya ƙarasa, kamar in bai ƙarasa da wuri ba Asad zai kira ya ce mishi ba Sajida ce ta rasu ba. Amma ina, babu wasa a maganar mutuwa, babu ƙarya a cikinta, ko ba a yi a gabanka ba ka je ka samu an yi, an kai mamata tare da kai, ko da ba ta zo cikin gidanku ba kaga ta je kusa da shi. Sanda ya fakin motar shi ƙofar gidansu Dawud, mutane ya gani da kuma hayaƙi da ke fitowa ta saman rufin gidan da hayaniyar mutane. Da ƙyar ya iya fitowa ya rufe murfin motar. Tun bai shiga ba zuciyar shi kamar za ta fito daga ƙirjin shi saboda dokawar da take. Tsabar tashin hankali a ƙofar gidan ya cire takalman shi ya shiga cikin gidan. Kallo ɗaya za ka yi ma Dawud da ke rungume da Sajida a kasan tashin hankalin da yake ciki. Duban shi ya mayar kansu Tayyab da ake shafa ma ruwa, amma ko motsi ba su yi daga shiyar Zulfa. Kamun ya mayar da hankalin shi kan Dawud, yana zaune riƙe da Sajida a jikin shi. Katib na kwance kan bayan shi, Katib ɗin Labib ya fara ɗaukewa tukunna ya dawo. Da ƙyar ya samu Dawud ya ba su mami Sajida don a yi mata wanka. Bayan wata ɗaya, mutuwar Sajida ba su Dawud kaɗai ta canja ba, har su kallon kowa yake cikin falon. Zulfa kwance cikin kujera mai zaman mutum ɗaya a dunkul ta dunkule jikinta. Asad shi kaɗai zaune a ƙasa da remote a hannun shi, fuskar shi kawai za ka kalla ka ga ramar da ya yi, ya kuma san saboda Anis ne don yana jin mutuwar Sajida fiye da su. Zaman falon ma sai dole yake yin shi. Mamdud kan shi ya nutsu, ɗakin Zainab Labib ya juya ya nufa. Dan za da su za su tafi Abuja ranar, yana son ya musu sallama. Sai da ya kwankwasa ta ce shiga tukunna ya tura. Zaune ya same ta ƙasa da wayarta a hannu. Tana da nadanne kusa da ita ya zauna. Zan wuce ne yanzu, idanuwanta ta ɗago ta sauke a fuskar shi. Allah ya tsare ya dawo da kai lafiya, amin. Asad zai muku komai na school ke da Zulfa. Inda yake da buƙatar sai kun je, inda kuke buƙata zai kai ku. Kai ta ɗan ɗaga mishi, gabaki ɗaya baya jin daɗin ganin su cikin yanayin nan. Babu yanda zai yi, bai san ya zai musu ba. Jikin shi babu ƙarfi ya miƙe har ya kai ƙofa ta ce, Allah ya tsare lafiya, I love you. Muryarta da rauni a ciki, dawowa ya tsuguna yana kallon fuskarta. Kalle ni nan Zizi. Kallon shi ta idanuwanta cike tab da hawaye, kawai ina jin tsoro ne. Mutuwa na zuwa babu mutuwa ne na zuwa babu sallama yaya. Zainab ta ƙarasa hawaye na zubo mata. Hannu Labib ya sa ya goge mata su, shi ma tsoron da yake ji kenan. Da ta rasuwar Sajida fati ko ɗaya bai je ba, haka zalika kayan maye babu abin da ya sake dira cikin shi. Tsoro sosai yake ji na duniyar baki ɗayanta. Insha Allah komai zai zama lafiya ƙalau, ba na son damuwar nan. Kai ta ɗan ɗaga mashi, hannu ya sa ya tallafi fuskar ta kaɗan. Kamun kuma ya miƙe da faɗin love you mo, ki kula da kanki da kowa. Sai ta ɗaga mashi kai tukunna ya fice daga ɗakin. Arif ɗakin Arif ya nufa ya kwankwasa, shiru, turawa ya a hankali. Ganin Arif ɗin kwance yana bacci ya sa shi ƙarasa ya tsuguna ya shimbace shi a goshi tukunna ya fice. Sauke numfashi ya yi yana nufar ɗakin sa Asad da sallama ya tura. Anis na zaune kan gado. Ya miƙe kafafuwa bayan shi jingine da headboard ɗin gadon. Bai ko juyo ba, can ƙasa-ƙasa ya amsa sallamar Labib. Ƙarasawa Labib ya yi ya zauna gefen gadon, cikin sanyin murya ya soma magana. Rayuwa ba za ta yi a haka ba Anis, ya kamata ka manta komai. Sajida addu'arka take buƙata fiye da wannan damuwar. In ka kulle kanka a ɗaki ka daina hira, ka daina walwala, ba zai dawo da ita ba. Jiyowa Anis ya yana kallon Labib. Ya zan yi ko sau ɗaya da na faɗa mata ina son ta yaya? Ko sau ɗaya. Anis ya ƙarasa muryar shi na karyewa, ɗacin mutuwar Sajida na dawo mishi.
Saboda ji yake kamar a ce duk lokacin da ya samu ya spending tare da ita yana ɗebe mai kewa. Da ya san za ta rasu da kullum sai ya je ya ganta ya faɗa mata yadda ya gama tsara komai na rayuwar shi da ita a ciki. Yanda ya hango musu rayuwa mai sa shi da ita, sai dai haka kowa yake ɓata lokacin shi wajen hango lokuta, wajen ganin kamar kana da dukkan lokacin da kake buƙata, sai dai baka sani ba Allah ya gama tsara komai. Ƙaddararka ta daɗe da rubutuwa ba kuma yanda za ka yi ka canja hakan. Abu ɗaya za ka yi, ka yi amfani da lokacin da ka gani, kawai shi kaɗai kake da tabbaci a kai. Ban san me zan ce maka ba, wallahi ni kan ban sani ba Anis. Kawai ba na son ganin ka ne haka gabaki ɗayanku. Ba na son damuwarku, Labib ya faɗi kamar zai kuka. Damuwarsu ta fi komai ci mai rai. In dai zai iya zai karɓe dukan damuwarsu don su yi farin ciki. Ɗan murmushin ƙarfin hali Anis ya mishi, ka taya na addu'a kawai Allah zai ya fi mu son Sajida shi yasa ya karɓe ta. Allah zai bar bani juriyar rashinta. Bayan haka duka lokaci mu ma muke jira. Kai Labib ya ɗan ɗaga mishi, jikin shi na ƙara sanyi, sallama suka yi ya fice daga ɗakin zuwa falo. Kan hannun kujerar Zulfa da ke Labib ya zauna. Ɗago ido ya ta sauke cikin nashi, me kika ci duk yau? Ya buƙata yana kallon idanuwanta da fuskarta da ta ƙara haske saboda ramewar da ta yi. Na sha ti da dankali ni da Zizi. Kun kyauta, tafiya zan yi, za mu yi sati 3 ko fiye da haka. Ba na son in kira a ce min ba kya cin abinci. Ɗan murmushi ta yi duk da bai kai zuciyarta ba, ji take kamar ta bi shi. Dan ganin shi na ɗan sa ta ji sauƙi-sauƙi, san ba ta jin daɗin zama cikin gidansu. Balle ma ta ga Hajiya Biba, ji take kamar ta saka ihu komai ya canja. Ta yau sai yau ni bai ce komai ba balle Dawud da sai dai ya bi ya yi ta bin su da ido. Mami kanta ma ko kayan Sajida za su gifta sai ta yi kuka. Allah ya dawo da kai lafiya, amin, dan Allah ki kula da kanki. Labib ya faɗi yana jin kamar ya fasa tafiya. Dan gani yake kamar in yana kusa ɗin yana ganin yadda take kullum hankalin shi zai fi kwanciya. Asad zan wuce, ɗan ɗago kai yayi ya ce Allah ya tsare, kawai ya faɗi ya mai da hankalin shi kan remote ɗin da ke hannun shi, sauke numfashi Labib yayi. Mamdun da gaske ba za ka je ba? Gyara kwanciya ya cikin kujera abin shi, sake tambaya kake don ka ji maimacin abin da na faɗa ko kuma muryata kake son ji? Mamdud ya buƙata. Murmushi Labib ya ce sha sha sha, ya faɗi yana miƙewa. Mamdud bai sake kula shi ba, babu inda zai je ba don yana da wani abu da zai yi ba, kawai in bai dan bai niyyar zuwa ba ne ba. Labib ya ce wahalar shi shi kaɗai, yana so ne ya raka shi ne don ya taya shi handling ɗin wasu abubuwan. Sanin Labib na buƙatar shi hakan yana ƙara mishi wani jin daɗi na daban. Yana nan zaune Labib ya fito da jakar shi a hannu. Mamdud please mana, wallahi abubuwa za su yi min yawa in babu kai. Wani murmushi Mamdud ya ce ‘yan Labib maska da kanshi yana sauke aji da matsayin shi yana roƙon shi. Kar ka dame ni, ba inda zani. Sauke ajiyar zuciya Labib ya ja jakar shi ya fice. Ya san halin Mamdud kamar yadda ya san sa Asad. In ta kaɗo mishi da kanshi zai kira shi ya ce mishi yana hanya. Ya ɗauka Mamdud zai bi shi daga baya, amma har ya gama satin shi 3 ya dawo in ba ma shi ya kira shi ba ko sau ɗaya bai neme shi ba. Don haka wannan karan da gajiya sosai ya dawo gida, ga rashin bacci isasshe da baya samu, ya kuma ƙi yarda ya sha wani abu. Yana fakin motar shi babu abin da ya tsaya ɗauka ya nufi gida. Kawai so yake ya je shi kwance kan gadon shi. Da sallama ya shiga gidan bai ga kowa a falon ba.
Ga yunwa yana ji, ga bacci da gajiya. Ruwa kawai ya tsaya ya ɗauka ya wuce ɗakin shi. Yana shiga ya soma cire takalma haɗi da rage kayan jikin shi ya ajiye su. Ruwan ya buɗe ya sha tukunna ya ƙarasa kan gado ya kwanta ya lumshe idon shi. Haɗi da jan iska ya fitar da baki yana jin yadda kwanciyar ta yi mishi daɗi. Wayar shi ya lalubo ya nemo namba ɗin Zulfa ya mata text, "Kina ina?" Yana shiga ta da mishi da reply, "Sannu da zuwa, ina ɗaki na." Murmushi ya ƙwace mishi, "Ya aka yi kika san na dawo?" Na ji a jikina ne kawai. Dariya ya kamar tana ganin shi. "Na gaji sosai, bacci nake ji, ga yunwa kuma." "Ka fara cin abinci sannan kar kai bacci da yunwa." Girgiza kai yayi yana rubuta, "Ni kam bacci nake ji, sai gobe." Ya saka wayar aki ya ajiye gefe guda, zuciyar shi na mashi wani yanayi da ya kasa fahimta. Bai fi mintuna 5 ba tsakanin bacci ya soma ɗaukar shi. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.